An bayyana kwalejin horas da fasahar tuƙin jirgin sama da ke Zaria a matsayin ɗaya daga cikin makarantun da ake alfahari da su a nahiyar Afirka baki ɗaya. An gudanar da bikin ranar masu ɗauke da cutar sikila domin wayar da kan al'umma a duniya baki ɗaya.
Aikin ne da muke yi yau da kullum, kuma shekaru da dama da suka wuce, kuma muke da niyyar ci gaba.
Babban hafsan mayaƙan sojin saman Najeriya ya jaddada ƙudurinsa na ganin an shawo kan dukkanin matsalolin tsaro da ake fuskanta a cikin ƙasar nan. Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa wanda ni Hassan Rabi Bello zan gabatar. An bayyana kwalejin da ke horar da kimiyyar fasahar tuƙin jiragen sama da ke Zaria a matsayin ɗaya daga cikin makarantun da ake alfahari da su ba a Najeriya kaɗai ba har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, inda ake samar da ƙwararrun masu tuƙin jirgi a faɗin duniya. Ministan harkokin sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo shine ya bayyana haka a lokacin da ya kai wata ziyara makarantar domin ganewa idanunsa halin da take ciki. Wakilinmu Haruna Muhammad daga jihar Kaduna ya ba mu rahoton cewa ziyarar dai yana da zumman ganin an ƙara faɗaɗa makarantar da kuma samar mata da kayan ayyuka waɗanda suka dace. Ga ci gaban rahoton nasa.
Wannan ita ce ziyarar ministan kula da zirga-zirgar jiragen sama na wannan ƙasa Festus Keyamo zuwa wannan kwaleji a karo na farko domin duba irin kayayyakin aikin da kwalejin ke da shi na koyar da dabarun tuƙin jiragen sama a wannan ƙasa. Muƙaddashin shugaban kwalejin ya zaga da ministan sassa daban-daban na kwalejin domin ganin irin kayan aikin da kwalejin ta tanada, wanda hakan zai taimaka wajen musanta zargi da wasu ke yi na tunanin ɗauke kwalejin zuwa wani sassa daban na wannan ƙasa. Har ila yau an zaga da ministan har zuwa wurin da ake koyar da dabaran tuƙin jiragen sama na zamani ta hanyar amfani da wasu na'urori da ya haɗa har da koyar da tuƙin jirgi mai lamba 373 ta hanyar amfani da dabarun zamani da kuma iya ɗaukan kowane yanayi. Ministan kuma ya ziyarci sabon hotel ɗin nan na Zaria wanda kwalejin ta samar a wani yunƙuri na ƙara faɗaɗa kwalejin. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar sojin ƙasar Najeriya ta bayyana ƙudurinta na ganin ta yi haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai ta yadda za su ringa taimaka mata wajen samun nasara a yadda take gudanar da ayyukanta domin tabbatar da samar da dawwammamen zaman lafiya da ma kiyaye wato iyakokin ƙasar nan. Babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja shine ya bayyana haka a wani taro da aka gudanar na tattaunawa kan batun da ya shafi harkokin yaɗa labarai a jihar Kano. Ga ci gaban rahoton da wakilinmu Habibu Hussaini ya aiko mana.
Taron tattaunawar 'yan jaridun da rundunar soji ta ƙasa, wanda ke da taken yadda za a inganta alaƙa tsakanin rundunar soji da al'ummar ƙasa ta hanyar amfani da kafafen yada labarai domin inganta wannan dangantaka, na daga cikin tsare-tsaren abubuwa da rundunar soji ta samar da zumma ganin cewa an inganta harkokin tsaro a ƙasar nan ta yadda za a samar da tsaron dukiya da rayukan al'umma.
Together, let us stand united behind our troops, supporting their efforts to safeguard our nation.
Babban hafsan sojojin ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki daga kafafen yada labarai sun yi amanna cewar za a iya samun ci gaba ne idan har aka sami kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'an tsaro da kafafen yada labarai. Bisa haka ne yake akwai buƙatar kyakkyawar alaƙa tsakanin rundunar soji da kuma kafafen yada labarai.
The Nigerian Army must be commended for its efforts in engaging with the media.
Taron ya bayar da dama ga 'yan jarida na su gabatar da jawabai daban-daban kan harkoki da dama da za su taimaka wajen inganta harkokin tsaro da kuma kyautata ayyukan rundunar soji da yadda al'umma za su fahimci ayyukansu domin tallafa musu wajen ganin cewa an samu ci gaba a ƙasa. Daraktar kula da harkokin labarai da al'amuran yau da kullum ta hukumar talabijin ta ƙasa wato NTA, Halima Musa, na daga cikin manyan baƙin da suka tattauna kan makaloli daban-daban da aka gabatar, wanda fatan dai shine domin a inganta alaƙa Tsakanin rundunar soji da kafafen yaɗa labarai domin ganin cewa an cimma manufar da ake da ita ta inganta tsaro, samar da haɗin kan ƙasa da kuma fahimta a tsakanin al'ummar Najeriya. Habib Hussein, labaran NTA.
A nan kuma babban hafsan mayaƙan sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya jaddada ƙudurin rundunar na kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta da ita na harkokin tsaro a cikin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai wata ziyara a Kaduna. Haruna Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto daga jihar ta Kaduna.
Ɗaya bayan ɗaya wuraren da babban hafsan mayaƙan saman ya ziyarta sun haɗa da ofishin gudanar da harkokin mulki, ɗakunan binciken kimiyya da kuma wurin harbi na zamani, gami da cibiyar kula da harkokin tsaro ta rundunar mayaƙan saman. Babban hafsan mayaƙan saman Air Marshal Hassan Abubakar ya ƙaddamar da wurin saukan jiragen sama wanda ya kasance gagarumin ci gaba a filin saukan jirgin saman na rundunar mayaƙan saman da ke Kaduna. Ga matuƙa jirgin saman kuwa sun bayyana cewa wannan wani sauƙi ne ya zo musu wanda kuma zai taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Waɗannan kayayyakin aiki na zamani da aka samar na da nufin ganin an cimma ƙudurin ƙasa da ƙasa na inganta harkokin sufurin jiragen sama a bisa ƙudurin gwamnatin tarayya da kuma hukumar da ke kula da harkokin sufurin jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To masu kallonmu, kada ku shafa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai a dakace mu.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ana ware ranar tunawa da cutar sikila ne ta duniya domin wayar da kan al'umma da ma ƙara ilmantar da su dangane da yadda cutar take ƙara shafar miliyoyin mutane a faɗin duniya. Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihar da ke ƙara samun mutanen da ke ɗauke da wannan cuta, wanda ake buƙatar ƙara mai da hankali a kanta da ƙara wayarwa al'umma kai a faɗin wannan jiha. Daga jihar ta Kebbi, wakilinmu Abubakar Garba Diggi ya aiko mana da wannan rahoto.
Ciwon amosanin jini, a cewar masana, cuta ce ta jini da ke haifar da matsanancin ciwo da ƙara haɗarin kamuwa da cututtuka. Cutar yanayi ce da ke tattare da ƙarancin adadin ƙwayoyin jini da rashin isassun ƙwayoyin kariya, waɗanda babban matsala ce a cutar amosanin jini. Idan ba a kula da shi ba, za ta iya haifar da ciwo mai tsanani, gajiya, rauni da kuma ƙarancin numfashi. Masana kiwon lafiya sun jaddada muhimmancin ganowa da kulawa da wuri don hana rikitarwa. A jihar Kebbi, masu fama da cutar amosanin jini suna amfani da wannan ranar don taimakon kansu ta hanyar faɗakarwa da kuma rarraba magunguna.
Sadde kawai kes kake wayar da al'umma ba, aikin ne da muke yi yau da kullum, kuma shekaru da dama da suka wuce, kuma muke da niyyar ci gaba. So a wanga muhimmanci abu ne gare mu mu yaɗar da al'umma game da cutar amosanin jini.
Yayin da duniya ke bikin ranar amosanin jini, masu fafutuka a fannin kiwon lafiya na yin kira da a ƙara wayar da kan jama'a, bincike da samun damar ayyukan kiwon lafiya don yaƙar cutar da kuma haɗarin da ke tattare da ita, kamar ƙarancin jini.
Yara masu wannan ciwon, wato kenan su san menene genotype ɗinsu kafin su yi aure, yana daga cikin abubuwan da muke yi cikin wannan ranan. Kuma another thing da muke yi to make this sensitization irin wannan ranan shine wata rana muna rally bisa titi, muna campaign, muna raba flyers saboda mutane su san menene ciwon ma.
Ranar amosanin jini ta duniya dai ta zama ranar tunatarwa ne game da buƙatar aiwatar da aiki tare magance cutar da kuma illolin da ke tattare da ita. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.
A nan kuma an shawarci matasa da su rungumi ɗabi'ar nan ta mutunta juna da kuma al'adunsu da aka gada tun daga iyaye da kakanni. An yi wannan kira ne jim kaɗan bayan kammala hawan bariki da aka yi a birnin Dutse na jihar Jigawa. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da cigaban rahoton.
Hawan daba wani muhimmin al'amari ne da yake da kima, daraja da kuma nuni da suturu da al'adun Hausa Fulani wadda suka gada tun iyaye da kakanni, kuma suke gudanar da bikin duk shekara.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci bikin hawan bariki da aka yi a Dutse sun bayyana cewa bikin yana bunƙasa da adana al'adun Hausa Fulani da kuma sauran mutane mazauna yankunan Afirka ta Yamma. Sun buƙaci matasa da su yi amfani da wannan damar ta hanyar sada zumunci, ƙaunar juna da kuma kauda duk wasu matsaloli da suke addabar matasa.
Da wannan hawa da ake yi da faɗakarwa da kuke ku mutanen midiya, to wannan abin shine muke yi wa matasa da Allah muke roƙon su, muke sa musu ƙaimi su kula da yadda al'ada take, su san muhimmancin al'ada. Al'ada wata aba ce mai muhimmanci a tarihin rayuwa. Saboda haka matasan mu don Allah su ɗauki al'ada ta komawa harkokin gida, sutura da mu'amala da shiga da biyayya.
Al'ada da muke da ita tana da mahimmanci ƙwarai da gaske a wannan masarauta tamu. Mun gaji junanmu gaba ɗayanmu a dunƙule, kuma muna son a ci gaba da tafiya mai kyau, a tausasa zuciya, a bi ƙa'idojin da manya suke shimfiɗawa domin ci gaba, domin idan babu samarin manyan ma wataran za a nema a rasa. To idan ko manya suna magana ana saurara, in Allah ya so ya yarda za mu kai ga gaci. Ku duba.
Hawan bariki ya samo asali ne a lokacin mulkin Turawa, inda sarki yakan kai ziyara ofishin Resident a bariki don nuna biyayya da goyon baya. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
A wani yunƙuri na faranta zukatan marayu, gidauniyar Ummu Aitam ta shirya walima ga marayu sama da 700 a jihar Kaduna. Shugabar gidauniyar, Hajiya Zubaida Bature, ta jaddada ƙudurinta da kuma na gidauniyar wajen kyautata rayuwar marayu da kuma ba su ingantaccen ilimi a faɗin jihar. Ga ci gaban rahoton.
Wasu daga cikin marayu kenan a yayin walima da gidauniyar Umma Aitam ta shirya wa marayu sama da 700 a Kaduna a wani ɓangare na kyautata rayuwarsu. Wannan shine karo na biyar da gidauniyar ke shirya irin wannan walima ga marayu, tare da samar musu da abinci domin su ci kuma su sha kamar yadda sauran yara masu iyaye ke samu. Taron kan ba da damar shirya gasa da kuma kacici-kacici a tsakanin marayu domin ƙarfafa musu gwiwa wajen neman ilimi. Waɗanda suka samu nasara kan tafi da kyaututtuka iri daban-daban.
Second position.
Shugaban gidauniyar, Hajiya Zubaida Bature, ta ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kyautata rayuwar marayu ta sigogi daban-daban. A don haka ta nemi ci gaba da samun tallafin al'umma.
A yadda muka shirya abin ya wuce haka, amma muna murna da irin haka, shi yasa da muna yi a ofis ne, amma saboda yawa da neman yadda Allah, shi yasa muke faɗaɗa abun. Mu dai gurin mu mutane su amfana, su yi farin ciki, mu kuma Allah ya farin ciki da mu.
Ayyukan gidauniyar ya fara ne da kula da ilimin yara marayu, amma yanzu ya faɗaɗa zuwa ɓangarori daban-daban.
Gaskiya muna neman ɗauki. Gara a ma kawo state of emergency na ilimi, manya-manyan masu iliminmu, manyan masu kuɗinmu, manyan shugabanni na arewacin Najeriya. Gaskiya dole ne a samu wani forum.
Abu ne mai kyau da suke a wannan ƙungiyar gaskiya, kuma muna kira ga mutane masu hannu da shuni su ringa turo tallafinsu.
A fito a yi taimako. Mu dai a Umma Aitam mun ga ranar taimako, muna godiya. Muna godiya da bakin da ba mu san ma kalmomin da za mu yi amfani da su ba.
Gidauniyar na gudanar da aikinta a Kaduna da garin Funtuwa da ke jihar Katsina da kuma wasu sassa na wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To daga wannan kuma sai labarin wasanni wanda wakilinmu Abidu Yunusa zai kawo mana shi.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF za ta gudanar da wani taro a yau domin tattaunawa a kan naɗin sabon mai horar da 'yan wasan Super Eagles wanda ake sa ran za a naɗa Bature. Haka zalika hukumar za ta tattauna a kan baƙar magana wadda Victor Osimhen ya gaya wa tsohon mai horar da 'yan wasan Super Eagles ɗin wato Finidi George. Shafin yanar gizo mai ba da labarun wasanni na Soccernet.ng ya ruwaito cewa ana sa ran naɗin Antonio Conceição a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan Super Eagles ɗin.
To sai dai akwai kiraye-kiraye da ake daga cikin gida Najeriya akan naɗin koci daga cikin gida. A daren yau za a buga wasa ɗaya a rukunin A na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai ta 2024. Scotland, wadda ta yi rashin nasara a wasanta na farko da mai masaukin baƙi wato Jamus, za ta kara da Switzerland, wadda ta doke Hungary a wasanta na farko. A wani labarin kuma, za a buga wasanni biyu na rukunin C gobe idan Allah ya kai mu. Slovenia za ta kara da Serbia, a inda ƙasar Denmark kuwa za ta yi artabu da ƙasar Ingila. A wasan table tennis kuwa, mashahurin ɗan wasan table tennis na Najeriya wato Aruna Quadri ya haura da mataki ɗaya a jadawalin matsayi na hukumar table tennis ɗin ta duniya. Ya dai matsa ne ya zuwa matsayi na 16 a duniya da maki 1280. Ɗan wasan table tennis ɗin mai shekara 35 dai ba zai shiga gasar WTT Series ba ta 2024 wadda za ta gudana a birnin Lagos saboda wani rauni da ya ji. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
To masu kallon mu, duka duka iya labaran kenan a wannan dare. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni da na karanto Hassan Rabi Bello ke cewa mu kwana lafiya.